أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To jiya na so yi matashi amma sai na manta, ina ganin amma da yawan mutane ba su manta ba cewa ranar Litini mukan yi Nahjul Balaga ne, kuma tun kafin Ramadan na ce insha Allah za mu ci gaba da yin wannan abin da muka saba ɗin Litini, ko da a Ramadan ɗin ne za mu yi Nahjul Balaga ne. To a wasu shekaru can mun taɓa karanta ɓangaren hikimomi. To kuma wasu shekara sai muka zo ɓangaren rubutu muka karanta wasiyarsa ga ɗansa Hassan al-Mujtaba salamullahi alai. Sai kuma wata shekara sai muka dawo muka koma mu hudubobinmu, saboda daidai lokacin muna hudubobin da muka ga mu dai mu ɗora kawai, kamar bara mun ɗora akan huɗuba ne. To wannan karan ina ganin ya kamata mu je wajen hikimomin, don su ko ba komai shi hikimomi akwai munawwa'at ne, abubuwa ne a harhaɗe, ba maudu'i yake da shi ƙwara ɗaya ba. Za a yi magana nan, a yi magana can, a yi magana can, za ka je hikimomi ba sun shiga babobi daban-daban. To na san mun karanta waɗansu daga cikin hikimomin, ko ya kai shekara ko 4 ko 5 tun dai muna fudiya ko a nan ba mu karanta hikimomin. 6? To ka gani ya kai shekara 6, shekara ba wuya. To tun 1430 daidai kenan. To yanzu ina ganin za mu je mahikam ɗin ne, sai dai kuma ban san ina muka tsaya ba, ba zan ce mu ɗora daga inda muka tsaya ba. Saboda haka za mu fara daga hikam ɗin daga farko insha Allah. Wasu abubuwan zai kasance mun yi amma dai za mu maimaita. In aka duba ɓangaren hikimar wannan Nahjul Balaga yana da sassa uku. Akwai sashin huɗubobi da zantuka, akwai kuma sashin rubutu, ko da ke ba'adin rubutun shi ma ana ce mashi zantuka. Akwai kuma sashin gajejerun hikimomi. To shi ma gajejerun hikimomi sai ya raba shi biyu, da wanda suke da ma'ana a lugansu na iya fasara, da wasu kuma wanda Amirul Mu'minin wani abu daban yake nufi, wanda in ba an fassara maka ba ne ba za ka gane ba. To shi ma sai ya raba shi biyu, sai ya ce da wannan kashin na biyu wanda yake bukatan tawili, wato gashi yayi magana amma lalle kam in dai ba fassara maka ba za ka gane ba, don ka iya luga ba za ka iya fassara abin da yake cewa ba, tunda wani abu ya nufa. To nan akwai wani sharhi da na gani mai ɗan tsawo kuma mai muhimmanci, amma ba zan iya karanta sharhin mai tsawo ɗin ba, wanda shi Allama Mirza iya kawo a farkon ɓangaren hikam ɗin. Ya ce ainihin cikin abubuwan da ya ce, idan falsafa ɗin Buddha ko Confucius ko kuma ilmummukan da ke cikin littafi mai tsarki, Bible kenan, ko kuma nazarori na masana falsafa na zamani da sauran mutanen da suka jagoranci fikirorin mutane majinkirta, nan bai kawo irin su Karl Marx da ire-iren waɗannan waɗanda su, ko da ke ban san ko Karl Marx za a sa shi a cikin jerin masu hikima ba, tun da abin ya zama shi nasa ma ba na tsammanin hikima, son rai ne tsabanta kawai. Gara ma Confucius ɗin da Buddha su akwai hikama sosai in ka karanta abubuwan suke faɗi. Amma shi Karl Marx sanannen abu ne cewa shi ba ƙaramin mashayi ba ne, kuma lallai a cikin al'umma yanzu aka zo aka ce wannan ɗan giya ne, to ba wanda zai ɗauke shi da muhimmanci. Amma ake da ya bugu da giyan shi ya rubuta musu abubuwa, sai suka ce fikira ne. To fikiran ya sa su a cikin ruɗu.
To fikira ma ko nawa ne ne dai afkar wanda suka yi tasiri akan mutane, sawa'un na littattafan da aka kira littafi mai tsarki ne, ko hikimomi ne na waɗansu fitattun mufakkiri, ko ma na Karl Marx ɗin, tunda shi ma hikimarsa ce in hikima ɗin ce. To sun yi tasiri akan mutane wajen kwakwafa tunaninsu, kuma wala shakka sukan kakkawo mutane in suna magana su kawo irin ce kamar yadda wani ya ce kaza, kamar yadda wani ya ce kaza, kuma yana kwakwafa tunaninsu. Amma la shakka in ka kwatanta irin wa'annan da afkar irin na da hikimomi irin na Amirul Mu'minin, za ka ga nisan ya wuce misali. Na Muhammad Abdu a cikin sharhinsa na Nahjul Balaga, wanda shine ƙofar da ainihin Nahjul Balaga mai shigo duniyan sunna, ya ce yake cewa ainihin zancen Amirul Mu'minin ne zance ba na Allah ba, amma kuma ya birbishin na mutum. Wato ba Alƙur'ani ba ne, amma kuma ya wuce zancen mutum. To zantuka ne na hikimomi wanda suka kai tsororon hikima. Don haka ne ma shi ya tattara abin ya kira su Nahjul Balaga, ma'anansa tsororon hikima. Na ce masa hikima ne saboda hawa shi zai fi ganewa, don in ba haka ba balaga wani nau'i ne na hikima, wato ma'ana tsororon hikima a magana. Balaga yana nufin abin da ainihin aka ƙunsa magana mai yawa a kalmomi kaɗan, wanda ke bukatan sai an fassara, sai a in aka faɗa mai mundanan ƙwaƙwalwa mai idrakin ba za ta iya gane abin da yalwan ma'anansa, amma kalmomin kaɗan ne. Shine balaga. Saɓanin fasaha, wanda shi kuma ana faɗansa ne da kalmomin yadda suke. Fasaha ana bayyana shi ne sarai, hikima ko ana balaga ko ana kimsa shi a dunkule. Saboda haka a shafi kowa da irin nashi, amma ɓangaren hikima, hikam, ƙasarar hikam, kowa da shafinsa a littafi. In na faɗi shafi na ba shi ne shafin kuma. Ni yanzu a gabana akwai littattafai har guda uku. Ɗaya shafi 403, ɗaya shafi na 5, tunda wannan mujalladi na 21 ne. Wannan littafin mujalladodi ne, wannan na 21 ne, saboda haka a shafi na 1. Wannan kuma shi kuma littafin shi kuma mujalladu ne, shi kuma mujalladi na 18. Saboda haka kowa da littafinsa. Yawa, ni nawa da littafin kowa, amma mutum ya duba ɓangaren hikimomi. Nahjul Balaga an raba kashi uku ne: ɓangaren huɗubobi, da ɓangaren rubutu, da ɓangaren gajejjerun hikimomi. To shine na ƙarshe. Ɓangaren gajejjerun hikimomi ma an raba biyu. An fahimta ai. An sa wa 'yan hikimomi da suke bukatan ƙarin bayani. Saboda haka na farkon za mu karanta, ba na masu ƙarin bayanin ba. To bari in faɗi hikiman farko don a san daidai inda ya fara. In ka duba farkon hikiman ya ce, kun fil fitnati kabnin labun. Shine farkon wannan. Da wannan za mu fara. Na san mun karanta a baya, amma dai za mu sake karanta yanzu. Kuma yanzu wanda za mu karanta sharhin zai ɗan fi na da tsawo kaɗan. To in mutum ya kwatanta hikimomi irin na Amirul Mu'minin zai ga cewa kai, wannan ai da mutane sun san waɗannan hikimomin da ba su je suna neman Confucius ko Buddha, ballantana Karl Marx. Bilhassil ma akwai wani ɗan communist Balarabe Kirista ɗan asalin Lebanon wanda ya ta rubuce-rubucen afkar ɗin Karl Marx kan adala, adalci, adalatul ijtima'iyya. To sai ya ci karo da zantukan Amirul Mu'minin, sai ya ce kai ya kai ya kai ya kai ya kai, muna maganan adalci, a shiga adalci na mu ba sani ba. To ai fa ya ta rubuce rubuce, kwanan nan ya rasu, bai wuce shekara ko 2 ne ko 3 da rasuwa ba. Ya ta rubuce rubuce dangane da kalaman Amirul Mu'minin, har ya zama ana gayyatar shi a tarurruka daban-daban na ƙasa da ƙasa, yana magana dangane da adalci irin na Amirul Mu'minin. Shi ɓangaren adala ɗin ya burge shi.
To ko yanzu ma akwai waɗansu hukama da yawan gaske a larabci wanda suke ganin kai suna mamakin Amirul Mu'minin irin hikimar da Allah ta'ala ya bashi. To wayannan hikimomi ne waɗanda suke in yau da kullum muka saba da su, mutum ya saba da koda ba duka ba wa'insu ba'alin su yau da kullum a magana nan da zaka idrakin wannan har ma sai ya fito maka. Kasa idan ko wani abu ne ya zo ya bijiro haka, idan hikima wata hikima ta bijiro maka sai ka ce ai ko Amirul Mu'minin ya ce kaza, sai ka ga wannan wurin ya yi daidai da wannan wurin, sai ka ga ya baka mafita. To sai ka samu mafita. To ko shakka ba kuma yayi kamar da na sha faɗi cewa hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi fassaran alqur'ani, shi kuma kalaman Amirul Mu'minin fassaran alqur'ani ne da hadisin manzon Allah. Saboda haka duk wata hikima in aka ɗauka sai ka ga cewa an ka koma cikin hadisi sai ka ga eh annabi ya faɗe ta, amma manzo Allah ya faɗe ta da fasaha, shi kuma Amirul Mu'minin ya faɗe ta da balaga. Amma in ka duba sai ka ga haka, ko kuma ka ga ayan alqur'ani kuma akwai balaga da fasaha da ko nau'o'in durub duk na hikimomin balarabe duk an zuba shi a cikin alqur'ani, har ma ya zarce duk hikimansu, har aka yi musu kaka tsara kaka aka ce fa in kuntum fi raibin mimma nazarna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. An ma ce musu zo da farko ma an ce su zo da littafi kaman shi suka ya gagara, aka ce su zo da sura kaman sa ya gagara, aka ce su zo da wa'insu ba'adin ayoyi ma ya gagara. Ya tabbata cewa tsororon hikiman da ya bambanta da hikiman kowa, wannan hikima irin na Allah ta'ala ne mahaliccin hikima wanda ya ba mutum hikima. To hikimomi irin na Amirul Mu'minin ko da gani zaka kamar da shi Muhammad Abu ke cewa ga zai ba zancen Allah ba, amma ku ya yafi na mutum, na mutum ne, amma mutum ne da Allah ya ba hikima, mutum ne da Allah ta'ala ya hikimsa masa hikima. Saboda kalamansa fa'idansu ba kaɗan ba ne. To Allah ya dai wannan muƙaddama da ya ce yana da tsawo dangane da hikima din, ba zan iya karanto maka ko muƙaddama ba, za mu shiga cikin gajejjerun hikimomi din. Da gajejjerun hikimomi ba su da wani babi, suna magana kan abubuwa daban-daban. Za ka ji wannan ya shigo, wancan ya shigo, wancan ya shigo, babobi daban-daban, amma hikimomi ne wanda suke koyar da kai dabarun rayuwa, wanda in aka fahimce su za su taimake ka ainihin wajen gudanar da abubuwa na ka yau da kullum, ka yi shi bisa yadda ya dace. Maganan farko Amirul Mu'minin ya cewa a nan, ko kuma yawa akwai wata magana da shi Mirza ya kawo, yake cewa ainihin tantance ina Sharifin Radi ya ɗauko waɗannan kisarar hikima yana da wahala. Kamar da yawa daga cikin hudubobinsa an gano inda ya ɗauko. Har ma wani lokaci muna karar mukan kawo kammalallen huɗuba ɗin. Don ya za ka ga akwai shi a cikin Irshad akwai, a Bulugul Marami akwai, a cikin mai wani littafi kaza akwai, a Zadul Ma'ad akwai, wane ne Mizanul Hikima akwai, wuri kaza akwai, sai ka gansu a daban-daban. Har ma wani yayi Mustadrak na Nahjul Balaga, a wani ma yayi Tamami na Nahjul Balaga, duk mujalladat masu yawan gaske. Mustadrak yana ƙoƙari ya kawo wanda ba shi a ciki ya jajjona su. Akwai kuma Tamamin Nahjul Balaga yana ƙoƙarin ya ciccika, shi kuma ya kawo hudubobin yadda suke, ba kamar yadda suke a Nahjul Balaga ba. Sai in ya fito a Nahjul Balaga sai ya shi da kakkauran rubutu, in ba shi a Nahjul Balaga sai ya zama da siririn rubutu. To duk da yake mujallada ta ne manya-manya, mun lokacin kan ɗauko wani mujalladi in karanta mana, to za ka ga cewa kaɗan ne daga cikin kalaman Amirul Mu'minin aka sa a Nahjul Balaga. Duk da ko Nahjul Balaga ta girgiza wanda suka ga Nahjul Balaga da farko, sun girgiza, sun ba da tunanin cewa anya kuwa wannan Ali bin Abi Talib ne ya faɗa, ko daidai Sharifin Radi ne ya kirkira ya ce ba. Alhali ba sun cewa kalaman Amirul Mu'minin sun wuce nan. To wannan yake cewa san gano inda ya ɗauko shi Sharifin Radi nan yana da wahala. Wasu za ka gano inda ya ɗauko magana, wasu kuma ba za ka san ina ya ɗauko ba. Amma shi mu'tamani ne, kuma ya fito daga cikin iyalan gida ne, jinin Ali ne.
Wanda Allah ya ba wannan hikima ɗin, kuma kamar yadda aka sani cewa da shi da ɗan uwansa da Sharifin Radi da Sayyid Murtada wa da ƙani ne, wanda su ɗayansu masanin fiƙihu ne, ɗayansu kuma masanin adab. Shi Sharifin ya fi a ɓangaren adab, adibi ne sosai. Ainihin aka duk inda ya ji adab, wato literature kenan, don da kalma akwai adab a nan an taɓa amfani da ita, amma shi Amirul Mu'minin a matsayin ladabi ya amfani da sai suka ce yana nufin adabi ne, amma lokacin ba fara kiran literature adab ba. To shi adibi ne ƙwarai ƙwarai. An ce wata na wani makaho a masallaci zai wuce, bai san tunda baya gani, shi makahon sha'iri ne kuma masanin luga, sai ya taka wani mutum bisa kuskure tunda baya gani. To shi kuma mutumin kowane iri ne kawai sai ya zage shi, ya ce ya kai kare ayyuhal kalb. Shi ko sai ya ce ai kare shi ne wanda bai san a larabci kare na da suna 700 ba. Sharif ya bi shi ya ce kare na da suna 700 a larabci ƙwarai. Makaho ne ya dunga jera musu har 700 ya rubuta, duk sunan kare ne a larabci. To ga gani. Suka ce kuma ainihin sunan zaki ma ya kai 1000, sunan mene duk larabci. To shi kenan luga ne wanda yake shi mutum mai adibi wanda yake ya fita farautar adab, kuma ma adibi ne sosai. To kuma wani abu da su Sharifin Radi, wata daraja babba da Allah ya musu da shi da ɗan uwansa Sayyid Murtala, wanda suka zama ƙudwa a matsayi na ilimi wanda Allah ta'ala ya baiwa ne kawai na Allah. Domin an ce malamin su Sheikhul Mufid ya yi wani mafarki da ya firgita shi. Ya mafarki da Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha ta zo da 'ya'yanta Hassan da Husaini, sai ta ce ga suka koya musu fiqh, ko ya farka ko ya firgita. Ya ce wannan wani irin mafarki ne, wannan wani irin mafarki ne haka. To kun san shi ba shi ma faɗan Fatima ne. Ya ce wannan wani irin mafarki ne, shi zai koya ma Hassan, oh afwan, shi sun sarfare su ne 'ya'yan Fatima, shi Sheikhul Mufid Sheikh ne, ba jinin Fatima ba ne Sheikhul Mufid, amma shi ne kusan faƙihin farko na duniyar Shi'a, shi Sheikhul Mufid. Shi ce wannan wani irin mafarki ne, ya za a ce in koya ma Hassan da Hussein karatu? Abin ya dame shi, ya ce wannan wani toran nan yana bayan ya farka yana ta juyayen wannan, sai ga wata mata baiwar Allah, ita ma jinin Fatima, sunanta Fatima, sai ta zo da 'ya'yanta guda biyu, da Sharifin Rariya da Sayyid Murtala, ta ce ga suka koya musu fiqh. Sai ga iri ɗaya da wannan magana da Sayyida, sai ce Allahu akbar, to bari ga miki barki da na yi, kin ji yanzu na gano ma'anar farki. To suka zo na aka koyar da su karatu. Baban su ya rasu, aka zo za a rangado, akwai abin da ake ce habuwa, akan ce a keɓanci babban ɗa ne da shi. To sai aka zo alƙur'ani, baban tun da alƙur'ani a lokacinsa yana da tsada, musamman a ce mutum shi ya rubuta da hannunsa. Idan ka rubuta alƙur'ani ba ka saya a kasuwa ba, ka rubuta da hannunka, kana da musafin da ka rubuta da hannunka, ‘ya'yanka duk za kowa ne zai so ya gaji rubutun babansa. To sai yana tunanin to a tsakanin Sayyid Murtala da Sharif Radi wa zai ɗauki wannan alƙur'ani? To sai ne ya musu wani gwaji, ya ce cikin kuwa ne ne bai taɓa aikata haram ba? Suka jibi juna, ba wanda ya taɓa aikata haram ko so ɗaya. Cikin kuwa ne ne ya taɓa yin sakaci da wajibi? Suka jibi, ai ba wanda ya taɓa sakaci da wajibi. Sai ce to cikin kuwa ne ne bai taɓa aikata mustahabi ba, wani mustahabi ya manta bai yi ba ko bai yi ba? Suka dubi juna, ai su ba su taɓa barin mustahabi ba. To cikin kuwa ya taɓa aikata makaruhi? Suka jibi, ai ba wanda ya taɓa makaruhi. Ya ce oi. Sai ce to cikin kuwaye bai taɓa aikata halas ba? Sai Sayyid Murtala ya ce shi. Ya ce kana nufin kada ba kaɗa halas ba? Ya ce komai yana yi da niyyar ibada ne, saboda haka ko halas ɗinsa yana yi da nufin ibada ne, saboda haka shi ya yi shi a matsayin aiki. To sai Sharif Radi ya shiru, sai Sayyid Murtala ya ɗauki alƙur'ani. To Sayyid Murtala akan gan shi ya je kabarin mahaifiyarsa yana rusa kuka, har wasu sai to kana kukan mene?
Kai da wanda Allah ya ma wannan daraja, ka zo kana ta rusa kuka a kabarin mahaifiyarka. Ya ce to in ina da daraja kamar yadda kuke cewa, to darajar albarkacin wannan ne, albarkacin ta na samu. To ka gani darussa da wa'annan, wannan abin alfahari ne wajen mu cewa muna da malamai irin wa'annan. Wa'annan su ne malaman, muna iya dokan ƙirji mu ce wani ya isa ce yana da malami irin namu. Wane shi na? To shi mai wannan shi ne ya cewa to waɗansu daga cikin abubuwan da ya faɗi ba za mu iya ji komin bincikenmu. Na san akwai wanda suka bincike bayan shi mai wannan shari'a, suka yi ƙoƙarin su tattaro isnadin Nahjul Balaga, su tattaro ina aka samu kowanne daidai gwargwado, kuma sun yi su mujallada manya-manya. Wasu ko ɗan guntun labararin da na har hada ɓangaren Nahjul Balaga ya isa ya zama labararin kansa na Nahjul Balaga kawai. Don yanzu har ma jami'an Nahjul Balaga ana yi, jami'atu Nahjul Balaga, University of Nahjul Balaga. Eh mana ya canci wannan saboda ilimin muka ne, kowane nau'in ilimi. To yake cewa to isnadodinsa ko da ba mu tabbatar ba, shi Sharifin Radi shi siƙa ne, mun tabbatar duk abin da ya kawo mana nan zancen Amirul Mu'minin, ba mu kokanto dangane da shi, sawa'un mun ga inda aka ɗauko ko ba mu ga inda aka ɗauko ba. Don shi a zamaninsa abubuwan da ke tare da su suke da shi da kuma irin bincike irin nasu ya fi namu. Muna ma muna dogara da su, mu da muka dogara da su kwamfuta da su bugaggen littafi, su ko rubuta abin suke da hannu. Saboda haka mafiya sun haddace abubuwansu, saboda kowace kalma sai ka rubuta da hannunka. Muku yanzu za mu sai bugaggen littafi ne mu riƙa rubuta, ce kana da littafi kaza a kasuwa sai ka siyo kawai ka aje. Su ko in ka gan shi ko yana da mujalladat ne, shi ya rubuta kowace kalma da hannunsa. Ko kuma ko shakka babu wanda ya rubuta rubutu ainihin to ya fi kiyaye rubutu. Kun ga an ba da labarin Shekul Tusi cikin malaman mu, shi ma ana ce Shekul Taifa, shi ma almajirin Shekul Mufid ne. To shi ma aka ce da aka yi hujumi a gidansa, aka rusa gidan, aka ƙona littattafan, ya gudu, aka neme shi da arabiransa, ya gudu ya koma Najaf, garin Amirul Mu'minin, inda ya shiga ya rufe ƙofa gidansa, bai fito ba sai da ya rubuta duk littattafan da aka ƙona masa. Har mahaifiyarsa ta ce tun da ka zo garin nan baka je ka gaida Amirul Mu'minin ne ba. To yana faman rubutu, sai ne sai ya buɗe taga ya dubi daidai wajen kabarin Amirul Mu'minin, ya ce assalamu alaika ya Amirul Mu'minin. Saboda ya ce ma'azaratan ina rubuta hadisin da aka ƙona mani. To ita uwan da kunnin ta je wa alaika salamu ya ibni. To kaga irin wannan shigen, irin wannan darajoji irin na malaman malam. Ballantana a imma ɗinmu, don wani sarki ya ce zai je kwakule kabarin Imam Hussein. In ya ga Husainin yana nan kamar yadda Shi'a suke cewa su ƙasa ba ta cin limamansu, ya ce to shi kenan zai ƙyale su su riƙa ziyara. In ko ya duba ya ƙasa ta cinye shi, to zai hana ziyara. Sai wani a fadan ya ce ai ko ya laɓa ya ce mishi ko ranka daɗe ko mai abin da ake ga masaraka, ya ce ai Shi'a ba sun ce limamansu ne kawai ƙasa ba ta ci ba, sun ce malamansu ma ƙasa ba ta ci. Kuma nan kusa da kai a nan Bagdad akwai malamin su Kulaini. A je a duba a gani. Aka je aka haƙa kabarin Kulaini, aka gan shi kamar ya magana. Sai ya ce to kaga malamin su kenan, ballantana limamin su. Magana a bar magana. To shi kenan, wannan dai wannan na ɗan muƙaddima ne dangane da wannan, a san cewa wannan ilimi ne da ya zo daga amintaccen muhalli. Ba muna shakku ne ba dangane, amma in su da yawan gaskiya, saboda har yanzu bahasi ana ta tayi, zaka ga inda ina ya ɗauko magana, ina ya ɗauko magana, har wala ɗayan ɓangaren ɗaya na magana wanda ya fassara shi ma yana da ban al'ajabi. Amirul ya faɗi wasu kalma, amma ba abin da kalman take nufi shi yake nufi, wani abu daban yake nufi. To kuma shi ya kawo ce wannan yana nufin kaza ne, wannan yana nufin kaza ne.
Ko da ke a ma'anan kalma ɗin zahirin ta takan nufi wani abu, amma kuma a wannan ibara ɗin akwai abin da aka nufa da in ba an fassara maka ba za ka gane ba. To za mu yi wanda ya fi sauƙin ɓangaren farko, inda ya ce kun fil fitnati kabnin labu la zaharun fa yurkab wala dar'un fa yuhlab. Ka zamo a cikin fitina kamar ɗan mai ban nono. Haka ba Hausa suka ce ibn labu, ɗan mai ban nono. Ma'anan ɗan mai ban nono shine wadda taguwa ta haifa, bayan da ta haife shi ta yaye shi sai ta sake haihuwa, sai tana ba ƙaninsa, za mu ce bayan wanda ta sai tana ba ƙaninsa nono, ita ce labun mai ba da nono. To ɗan da ta haifa ta yaye baya shan nononta shine ibn labun. To a kowane ibn labun a taguwa daban yake da ibn labun a saniya da ibn labun a akuya, kowane da irin shi. Wato an haife shi ya daina shan nono, an haifi wani bayan shi ana ba na bi mabi da shi nono. To shine ɗan mai ban nono. To a wurin taguwa ya cika shekara 2 a ɗan ibn labun a wajen a raƙuma kenan, ya cika shekara 2 kenan. To ka zama kamar shi, kamar raƙumi ɗan shekara 2, wato uwarsa ta yaye shi ta haihu, ta yi haihuwan kuma tana ba da nono, shi ne ɗan ibn labun. To shi wannan shi ibn labun la zaharun yurkab fa yurkab, ba shi da baya ballantana a haushi, wala dar'un fa yuhlab, ba shi kuma da hantsa ballantana a tatsa. Wato ibn labun a taguwa shi bai isa a haushi ba, kuma bai isa a tatse shi ba. Ko da ke wannan kina domin sa ana tatsan mace ake tatsa ko yawa, bai isa haihuwa ba ballantana a ce ainihin sa idan kamar munan mu abotan shanu mun saba da shanu. Idan ɗan labun ne shi bai isa a hau bayansa ba idan raƙumi ne. Idan kuma mace ce taguwa ita kuma ba ta isa haihuwa ba ballantana a tatsi nononta. Kaga idan aka sami ibn labun a raƙuma, mai za a yi mace? Za a hau? Idan mace ce za ta haihu? To ya za a yi? Sai kiwo kawai, sai a ta kiwo har ya zuwa lokacin da zai kai miƙidarin da za a hau, ko kuma in mace ce ta kawo miƙidarin da za ta iya haihuwa a tatsi nononta. Amma ba ka ibn labun kaga me ake masa kiwonsa kawai za a yi. To amma hikima Amirul Mu'minin da ya ba da wannan misalin, ya ba ya fasar misalin, ka zama kama baka da bayan da za a hau, baka da hantsan da za a tatsa. Me yake nufi da wannan? Me ya ma'anan kuma fitina? A baya mun sha faɗan fitina. Nan Ibn Abil Hadid ya kawo fassara. In ni na faɗa za ku ce dama shi a suna ce kaza. To amma da yake littafin na Ahlus Sunna wal Jama'a ne, shi mutumin sunni ne, ko da yake na san wasu ne suna cewa ai ya fi shi a shi'anci, amma in ya zo ya dunga yaban limamansu sai kaga suna ɗaukowa suna buga, don ba a sami wanda ya kare kuma halifofinsu kamar shi ba. Saboda haka inda ya doguwar magana da mugalada, of course yana ƙoƙarin ya kare halifofinsu, sai kaga sun ɗauko maganarsa, ai Ibn Abil Hadid ya ce kaza, ai Ibn Abil ya ce kaza. Ce to amma kuma in ya zo yana yaban Amirul Mu'minin, shi'a ya zama shi'a. To wato kenan kar ya yabi Ali, amma in ya yabi nasu sai su ce wa yayi daidai. To shi ba shi ba ne, amma dai yakan faɗi magana wani lokaci yadda ya bisa ra'ayinsa dangane da Amirul Mu'minin ya saba ma yadda sauran mutane ama suke gani, ba lalai ya dace da ra'ayin Shi'a ba, don yakan faɗi wasu abubuwan Shi'a su musanta mishi, sunna ma su musanta mishi, saboda shi ba mu'tazile ne, kuma mu'tazilawa suna cikin sunni ne, sai dai suna alfahari cewa sun ɗauki adala wajen Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Suna alfahari da wannan cewa adala a cikin tauhidi a nan wajen shi suka samu, a wajen kalam. Sauran mutane ba su cewa ba su magana dangane da adala, amma su suna magana dangane da adala. To shikenan shi abin da yake cewa ka zamo a cikin fitina kamar hakan, ba ka da bayan da za a hau, ba ka da hantsan da za a tatsa.
Me ma'ana? Ma'ana kar ka ba azzalumai dama su hau bayanka, kar kuma su amfana da kai su tatsi nononka. Kaga me ka zama? Ɗan ba ruwanmu. Idan azzalumai suna shugabanci ko ta fitina ta kuso kunno kai, to ɗan ba ruwanmu za ka zama? Hasha, bayan abin da yake nufi kenan ba. Inda haka nan ne da sai mu ce ai da annaba sun zama ƴan ba ruwanmu. Idan annabi ya zo ya sami, idan annabi ya sami wani fir'auna, kamar yadda Musa ya zo ya sami fir'auna, tambaya, ya shiga fadan fir'auna an ba shi muƙami a matsayin sarkin malamai? A'a. To ya riƙa fatawoyi, fir'auna ya amfana da shi? To kaga la hadha wala la. To amma me yayi? Ya ce ma, me ya ce ma fir'auna? Hallaka ila an tazaka wa ahadaka ila rabbika fatasha. Sai ya je masa wa'azi. To irin shi zaka zama. Ba ka je ka maƙe a wani kwararo kai sharo ce ba ruwana da siyasa. Me ke faruwa? A ba ruwana. Karatu na nake yi kawai. Fiƙihu da sarfu da nahawu da luga. Wa amma kaza far kaza ba ruwana. To ba haka ake so ka kasance ba. Ba ɗan ba ruwanka ba ne, saboda abin zai shafe ka. Abin da ake nufi, kar ka taimaki azzalumi. Kar ka mai da kanka kayan aikinsa. Ya hauka kenan. In ya hauka ka zama mene? Ka zama kayan aikinsa. To in ya tatse ka fa, ya amfana da kai. To wa'yansu ma bayan suke nuna ma azzalumi hau, ina kake so a kai ka? Yalla bai. Kasuwa ko tasha? Yanzu ba a guje kai shi. Wato ya hau malam kenan. Yanzu malam yana ta sukuwa. Ya zama makami a hannun azzalumai, suna sarrafa shi da suka ga dama. Wani kuma bai kai ga haka nan ba, amma yana gefe guda yana ingizo musu amfanonuka. Yana fatawoyi wanda za su amfane su. Eh, ai dama Allah ya ce a bi sarakai, ai dama wanda ya saba ya saba wa Allah, ai kaza. To kaga shi kuma sarki yanzu kaga yana tatsan nono, ya ce yawa ku saurari, ku je aje wajen malam ɗauki karatu. Kaji gaskiya. To kar ka zama ɗayan wa'annan. To mecece fitina? Shine nace bari in gaya muku yadda shi Ibn Abul Hadid ya faɗa. Ya ce wa ayyamul fitnati hiya ayyamul khusuma wal harb bayna ra'isaini adalaini yad'uwani kilahuma ila dalala. Wannan ba ra'ayi na fa nake faɗa ba, ba zance na ba ne. In kana so ka duba a sharhin wannan na Ibn Abul Hadid, da yake da akwai littafan sharhin nasa iri daban-daban, masu mujalladodi daban-daban. Na wanda na ɗauko yana da mujalladodi da yawa, wannan mujalladi na 18. To a wannan mujalladi 18 ɗin a shafi na 34 ya ce ayyamul fitina hiya ayyamul husuma wal harb bayna ra'isaini dalain. Kwanukan fitina su ne kwanukan ya husuma, faɗa da yaƙi tsakanin shugabanni biyu duka ɓatattu. Shugabanni biyu duka ɓatattu suna faɗa. Yad'uwa ni kilahuma ila dalala. Su biyun duka kowane yana kira zuwa ɓata. Wannan shugaban ɓata ne, wannan shugaban ɓata ne. Ba damuwa ko da a tutansu wannan ya sa Allahu akbar, wannan ya sa la ilaha illallah. Mun san da Allahu akbar da la ilaha illallah za a gwabza. To amma akwai mun ga shugabannin ƙasashe, wannan ya sa Allahu akbar a tutansa, wannan ya sa la ilaha illallah, ana ta zuba ma juna ban ma ba mai. Ci oho dai mun san dai da Allahu akbar da la ilaha illallah ba ruwansu da ku, kuma ba ruwansu da su. To abin da yake cewa, to idan shugabanni biyu duka batattu suna kira zuwa ga bata, to fitina kenan. Sai ya ce kafitinata Abdullahi Abdulmalik wa ibn Zubair, kaman fitinan Abdulmalik da Ibn Zubair.
In ka san wannan fitina ɗin. Abdulmalik bin Marwan sarkin musulmi a Sham, a Dimashq, jama'a sun masu mubaya bayan mutuwan ubansa Marwan bin Hakam. A Makka kuma mutane sun ma Abdullahi bin Zubair mubaya a matsayin sarkin musulmi. Saboda haka sarakunan musulunci guda biyu ne, ɗaya a Makka, ɗaya a Dimashq. Da fitina ta yi fitina, aka raba daula biyu. Iraq da abin da ke gabas duk yana hannun Ibn Zubair. Sham da abin da ya yi arewa har ma da yamma yana hannun wannan, yana hannun Abdulmalik bin Marwan. Ana rigingimu a Yaman akan wane ne ke da wannan. To sai wannan fitina ta kai ma har da shi Abdulmalik bin Marwan ya ga alaman ba zai iya cin Maka da yaƙi ba. Sai ya sa aka gina Qubbatu Sahara kusa da Masjidil Aqsa, wannan shayayyen nan wanda mutane suke ce mashi masallacin Umar. To shi Abdulmalik ya sa aka gina. Ya sa kuma ya sa aka yi mashi hadisi cewa ɗawafi a nan ya fi ɗawafi a Makka al'ada. Kuma ya sa ana zuwa hajji zuwa nan, ana shauɗi bakwai. Da ba don fitinan ta kawo ƙarshe ba, da musulmi suna da hajji biyu ne, kuma da suna da alƙibla biyu ne. Kuma malamai suka mishi hadisai sosai sosai, ana zuwa hajji ana labbaik Allahumma labbaik a kewaye Qubbatus Sahara. Aka ƙarija aka ce ita ma daidai da Zamzam. Aka ce annabi ne ma da ya zo ya tona. Aka yi ta hadishi, aka yi ta hadishi. Duk aka raba, duk kowa ne yana fasara Alƙur'ani da tasa ma'ana. Shi Abdullahi bin Zubair shi ya tura ɗan uwansa Mus'ab bin Zubair ya je Kufa, yake ce mutane a matsayin gwamna, ya ce na ji ku mutanen Kufa kukan sa ma mutane laƙabi. To ba sai kun bani laƙabi ba, ni ne jazzarar Kufa, ni ne mahaucin Kufa, kuma ya dinga girban kawuka. To ba tarihin wannan zan muku ba, wannan dai kun ga fitina tsakanin ra'isai ne zani, ni nake ƙara muku bayani, amma shi ya faɗa. Amma na san wasu a wurinsu za su ce wannan ko zagi ne, to ba ni ne zagin ba, kun ji shi ce da wa'annan shugabanni ne biyu fitan masu fitina. Sai ya ce wa fitnatu Marwan wa Dhahhak, da kuma fitinan Marwan da Dhahhak. To shi ma Dhahhak daga cikin mayaƙan, daga cikin gwarazan janarorin mayaƙan Muawiya dan Abu Sufyan, wanda kuma suka kafa Yazidu. Kuma lokacin da Yazidu ya mutu suka so su sa ɗan Yazidu, kuma Marwan shi kuma ya tara jama'ansa, aka rabu biyu, aka yi ta babatawa. Sai Dahhak shi da yake shine babban wuri ce ma sai ya sa wani, shi ma ya so ya sa kansa a cikin halifa ɗin. To shi ma aka kwama yaƙi, aka zubar da jini ne. To sai ya ce wa fitnatul Hajjaj wa bin al-Ash'as, da Hajjaj da Ibn al-Ash'as. Kun san Hajjaj bin Yusuf shi da shi a cikin janarorin mayaƙan Abdulmalik bin Marwan, wanda shi ma ya tura Kufa, shi ma ya ce ya ga kawuka sun nuna, to mai girbi ya zo. Shi wancan ya ce zazzarar Kufa, wannan ya ce mai girbin Kufa. A masallaci sai da ya kokin jini a Kufa, ya sa aka datsa ƙofa, ce duk a kashe duk da ke masallaci, kai kogin jini. To Ibn Ash'as kuma shine wannan Muhammad bin Ash'as ɗin nan dai, wanda kun san Ash'as ɗin, wanda ba sai na ba ku tarihi ba, bare wani hau zalik sai ce da abin da ya kama da to kun ji. To amma bai tsaya nan ba, ya ce wa amma idza kana ahaduhuma sahibu haqqin falaysat ayyamu fitna. Amma idan wayannan ya ce kun ga fitina shine faɗa tsakanin shugabanni biyu duka ɓatattu, amma idan ɗaya na da gaskiya ɗaya na baya da gaskiya, to ba fitina kenan ba. Kal jamali wasu wa nahawihima.
Dai sa ta ce muku kun ga na ga mu, amma wannan na san ra'ayin Amirul Mu'minin ne, sai dai shi ma ya kawo a matsayin ra'ayin shi, bai ce Amirul Mu'minin ya faɗa kan. Ana cikin yaƙin Jamal, wani mutum ya ce kai fitina, babba dare yana haɗuwa da babare ana kwamawa, babba dare a nan da babba dare a nan ana kwamawa da juna, ya ce wannan fitina. Sai Amirul Mu'minin ya ce alaihi salam ya ce kai canka, za a yi fitina ne ke jagoranta? Ya ce fitina ita ce faɗa tsakanin ɓata da ɓata, amma faɗa tsakanin ɓata da shari'a ba fitina ba ne, sai ka goyi bayan shari'a. Tsakanin ƙarya da gaskiya ana faɗa, fitina kenan. Dama da gaskiya da ƙarya akan zauna teburi ɗaya ne a zama abu ɗaya. Ƙarya ta ce assalamu alaikum, gaskiya assalamu alaikum salam, ya alaikum salam ƙarya. Dama ƙawaye, dama mu ƙawaye ne, da tare da tare duk gaba ɗaya kai. Haka ake yi. Kullum ƙarya ta ga gaskiya mai take ce mata? Wai sai ta ce wai ita ce ƙarya. Ko ba ka ta kan yi ba? Idan annabi ya zo da shari'a, batattu mai suke cewa? Ya ɓace, ya ɓatar da mutane, ce ya yi ridda daga addini sahihi, yana ne mai ɓatar da mutane. To idan faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, sai ka goyi bayan gaskiya a yi faɗa da ƙarya, kaga ba fitina ba kenan. To shine ne sai ce to kaman Jamal da Siffin da ire-irensu. Bal yajibul jihadu ma'a sa'ib haqq. Ya zama wajibi, ya ce wajibi ne a nan ka yi jihadi tare da mai ma'abucin gaskiya. Wa salli saifi, da tsaro takobi akan ma'abucin ƙarya. Wannan hay anil munkari wa bazlin nafsi fi izazid din wa izaril haqq. Yace kuma ya zama wajibi a nan kai jihadi tare da mai gaskiya, ka zaro takobi, kai hani ga munkari, ka hana, kai umarni da bai kyau, kuma kai ka ba da ranka don ɗaukaka addini da bayyana gaskiya. To kaga wannan faɗin Ibn Abul Hadid ne, don kar ka ce mini Jamal ba mai gaskiya ne da Siffin, ka san wasu haka suke cewa saboda ba su son gaskiya ɗin, mun gane ba su son gaskiya ne. Da suka ga gaskiya make da gaskiya ya zama ba su son shi, sai suka ce duk suna kan gaskiya. Har suka kawo alƙatul wal maqtul fil janna. Suka ce domin da Allah ya yarda da su. Wato ba su son gaskiya ne, sai suka ce da ƙarya da gaskiya duk an zama ɗaya. To amma lallai Jamal da Siffin, kamar yadda shi Ibn Abul Hadid yake cewa nan, ba fitina ba ne. Faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma abin da ya zama wajibinka shine kai ka kasance tare da gaskiya, ba ka ce duk ɗaya suke ba, ko kuma ka zama ɗan ba ruwanka. To yadda ya ce shi Ibn Abul Hadid ya cika da fassarar wannan zance na Amiru, ya ce a hamil nafsaka ayyamal fitna wa kun da'ifan magmuran bainan nasi la tasluhu lahum bi nafsika wa la yumaliku wa la tansiru haula'i wa haula'i. Sai ya ce ka zama a lokacin fitina magmuri. Me magmuri? Ɓoye yake, kaman baka bainan na tsakanin mutane, kana ɓoye kaman baka a tsakanin mutane. La tasluhu lahum li nafsika, ba za ka kanka ba zai zama ya gyaru domin su bai amfane su ba ke. Wala bi malika, ba za da ranka da dukiyanka ba zai amfane su. Wala tansur haula'i wa haula'i, ba za ka taimaki wayannan ba, ba za ka taimaki wannan wayannan ba. Ayyamul fitina kenan. To nan a wajen wannan maganan da ya faɗi ne muka ce to gaskiyar magana shine akwai mu da ja. Na yi wannan magana da kuma ce gaskiya ba yana nufin ka zama ɗan ba ruwanka ba. Abin da yake nufi za ka yi amru bil ma'ruf ne da nahyi anil munkar. Wato idan ayyamul fitina ne, za ka tattara hannunka ne ka ce ba ruwana? Ina tambaya ne, za ka ce ba ruwanka ne ayyamul fitina? Ko za ka ce duk fitina ne, duk ba gaskiya, kuma a zo ga gaskiya? Ai ba za a rasa inda gaskiya take ba ko? To sai ka kasance ɓangaren gaskiya. Amma alal aƙalla in ba za ka iya ba, in ka gudu, in dai baka zauna cikin mutane ba, ka gudu, to shikenan. To ya ce ka zama cikin mutane magmuri, Kaman ba ka ke, kar wani ya amfana da kai. To yayi kuma ce ainihin abin da yake nufi da cewa kar bayan ka, inda Amir yake cewa ainihin wa qawlu fayar kabu da kuma fayar kaba ko fayuhlaba. Nan ya ce fayar kaba fayuhlaba. Kar ka la zaharun fayurkab, ba wuya ba bayan da za a hau ba, wala zar'un fayuhlab, ba kuma hantsan da za a tatsa ba. To ya ce abin da yake nufi, ya ce an masu nasaba yurkaba da yuhlaba, an yi su biyu nan an masu nasaba domin su biyun nan jawabin nafi ne. A cikin magana ɗin akwai abin da aka ya share an ƙaddara shi, shine lahu, shi kuma a nan ya cancanci rafa. Wato ma'anansa ya ce kamar habar ne da mubtada, kamar faɗin ka la ilaha illallah, taqdiruhu lana ko fil wujud, wanda baka faɗa ba, la ilaha lana illallah ko la ilaha fil wujudi illallah, amma baka faɗa ba sai ka ce la ilaha illallah. To ya ce wannan kaga akwai lahu, la zaharun lahu. To ayin haka nan ne sai ya zama fayar kabu, kar ka zama baya da zai hau shi, ko kuma fitina in fitina fayar kaba ba baya gare shi don a hau, kuma babu tsantsa gare shi domin a tatsa. Shi yasa sai aka ce da aka cire takdir al-muqaddari din lahu din, sai ya zama la zaharun yurkab wala dar'un yuslab. To ina ganin ma'anan wannan wadih ne, cewa abin da yake nufi shine a lokacin fitina, kuma ita fitina ta fi faɗi fiye da shi yadda Ibn Abul Hadid ya faɗa. Ba kawai faɗa tsakanin shugabanni biyu ɓatattu ne fitina ba, fitinoni suna da yawa. Daga cikin nau'in fitinoni har akan fito da fitina fikiriya. Kaga ba sarakuna ne suke, kamar lokacin da fitinan halƙul Qur'an a zamanin Ma'mun, a zamanin wani sarkin musulmi shi Ma'mun, kawai sai wata fitina ta kunno kai. Alƙur'ani ƙadimi ne ko mahaluki ne? Wasu suka ce ƙadimi ne, wasu suka ce mahaluki ne. Idan mutum yana da ra'ayin, idan sarki na da ra'ayin ƙadimi ne, in ka ce mahaluki ne ka halaka. Sai zai a kawo ka fada a ce alƙur'ani mahaluki ne ko ƙadimi ne. Akwai wani malami da aka kawo shi yana ganin alƙur'ani mahaluki ne ba ƙadimi ba ne, to amma sai baya son ya ce mahaluki ne. Sai aka ce alƙur'ani mahaluki ne ko ƙadimi ne? Sai ya shiru. Baka ji ne an ce maka alƙur'ani mahaluki ne ko ƙadimi ne? Sai ce oh ni ake tambaya mahaluk. Sai aka ce oh oh. Sai wani da ya fita ce kai na nufi shine mahaluki ai. Bayan nufi alƙur'ani ba ne, da ya gani a kira shi fada sai ya gudu ya bar garin. Ya za a sake dawo da shi a ce to yanzu ba ka san kai mahaluki ne, amma ga alƙur'ani ka ce hadha alƙur'ani mahaluk, in ba ka ba yanzu ka sha wuƙa. To shi ra'ayin sarki daban, ra'ayin waɗansu mutane daban. Kaga wannan ba fitina tsakanin sarakuna ba ne, tsakanin malamai ma aka ta wannan fitina, aka yi duka halatta jini. To kun ga a lokacin wanda aka yi wannan wa'yan abu akwai a'imma, akwai Imam Rida al misali, kuma ya ce lallai alƙur'ani mahluki ne. Wai masu cewa mahaluki, wai dama can akwai alƙur'anin, sai dai kawai ainihin dama tun fil azal akwai alƙur'ani saboda zancen Allah ne. Suka ce duk zancen Allah ma duk ƙadimi ne, tun fil azal akwai shi. Wai har zancen da Musa ya ji a lokacin da ya ga haske ɗin nan, wai dama akwai zancen, amma sai da ya je sai kawai sai ya ji magana, dama can tun fil azal akwai magana. Wai komai na Allah tun ƙadimi ne.
Wannan fitina ce kawai, domin a cikin sifofin Allah akwai sifofi da muke ce musu zatiyai, akwai sifa na af'al. Arziki, halitta da arziki, arzuta halitta sifofi ne af'alai na fi'ili. Allah mahalicci ne, amma sifan halitta a wurin shi fi'ili ne, yana halitta ko ya fasa. In ya ga dama ya halitta ko kar ya yi, ko ya azurta ko kada ya azurta, ko ya bayar ko ya hana. Amma akwai sifofi kadimai a wanda suke su zatiyai ne ga Allah, kamar ilimi. Ilimi ba ya bijiro ma Allah ba ne ba, kuma daga baya ne, ba sifa ne na aiki ba a wurin shi, sifan shi zati ne. Bayan dama can yana da shi, masanin komi ne, ba ana sanar da shi ba ne. Tun fil azal ya san komi. To shine, amma misali kamar Allah yana amfanarwa, eh, to yakan iya ga dama ya ƙi amfanarwa, sai a ce eh. Yana iya cutarwa, sai a ce eh, da ma'anan cewa tun da ya mallaki wa'annan azzaru wannan fi duk su sifofi ne na Allah. To kaga, to Allah yana mahalicci ne, eh. Yana iya ga dama ya halitta, yana iya ga dama ya fasa halitta, eh. To Allah masani ne, eh. Yana iya ga dama ya zama jahili, a saboda ilimi ainihin sifa ne zati. To Alƙur'ani zancensa ne, ko ya yi maganan ko kada ya yi. To ta ina ne zai zama ainihin tun fil azal akwai magana? Tunda yana saukar da ayoyi ne, in ya ga akwai buƙata na maslaha na mutane ya saukar musu. In ya ga bukatan akwai maslaha akan ya sassauta musu, ya sassauta musu. In ya ga bukatan ya ɗan takura su, ya takura su. In ya ga dama ya sauke musu. To ya zai zama ka ce tun fil azal ne wannan? Allah yana iya ga dama ya cancanza abin shi. To haka nan kaga wannan fitina ce ta zo, saboda haka fitinoni suna iya zama iri-iri, har a fikira fitinoni sukan fito da yawan gaske. Idan fitina ta kunno kai yanzu suka mutu aka fara yayinta, ta zama kamar an cinna ma daji wuta, sai mutane su ga kamar ko shi ne daidai ne, shi yasa mutane suke tuɗu a ciki, sai su yi haza a ciki. In suka yi haza sai kuma duk su ruɗe, sai su ce kai ko ina muka faɗa ne, a ce to ko dai ko sani. Saboda ka fitintunu ya kamata duk lokacin da fitina ta kunno kai, kai ka duba ka gani. To amma lalle wannan maganan da shi Ibn Abil Hadid ya fi kama da fitinan irin wanda ya ambata ne. Kuma abin da yake nufi, la zaharun yurkab, kar ka zama bayan da za a hau, kar kuma ka zama hantsar da za a tatsa. Ma'ana kar ka zama ka ba da dama an amfani da kai, ita fitinan ta amfana da kai, ka zama makamin yaɗa ta, kamar ka zama abin hawa da za a hau ka wato kada azzalumai su hawa bayan ka kai su kuwa da su, kar kuma su tatsi nonon ka su amfana da ba lalai malam ba, idan na ba da misali da malam, malam kada ya je ya zama na malamin fada, kar kuma ya riƙa fatawa fada ta amfana da ba, la haza wala zaka. To in kai ba malam ne ba fa, kai ma kazalik, kar ka zama yan abiyari ma a sha kiɗa, kar kuma ka zauna waje ɗaya can kana wani abu ana amfana da kai. Amma yana nufin ka zama ɗan baruwanka ne? A'a, domin lallai daga cikin wajibinka, kamar shi ma yadda Ibn Abdul Hadid ya ce ya kawo, ya ce bal yajibul jihadu ma'a sahibil haqq wa sallis sayf wa nahyi anil munkar wa badl nas bi idad din wa idar al haqq. Sai ce in akwai gaskiya da ƙarya da ke zaka zo a zama ɓangaren gaskiya din ne. To idan duka ƙarya ne fa, sai mu ce to me ya zama maka baji? Ai wayannan suna nan wajibanka. Har wala yau nahyi anil munkar bai hau kanka ba. Munkari da munkari ana faɗa, mai hau kanka? Ka ce munkarai ne ne. A ce wanne ne akan gaskiya? Ka ce la hadha wala zaka. Da munkari da munkari ana faɗa, sai aka zo aka ce maka wanne ne a ciki ma'arufi? Ina tambaya ne, me za ka ce? La hadha wala zaka. Sai ka ce duk ba ma'arufi, a ce duk munkarai ne. Kaga ashe amr bil ma'ruf da nahy anil munkar ya hau kanka. Da iyan ƙoƙarin ka kaga kai magance wannan. In ba inda zaka goyi baya, akalla akwai inda gaskiya take. Ana rasa gaskiya ne sam sam sam. Lokacin da aka sami fitinan ra'isai ne ɗin nan, babu ra'isul haq. Ina tambaya ne, akwai? Sai dai bazan mutane ba su suke bi ba, kaɗan suke bin shi, amma waɗansu suna biye da shi. To wannan kenan, ina fata wannan kalami na Amirul Mu'minin da larabcinsa ya zama a sarari, zaka iya gane Hausa.
Kun fil fitnati kabnil labun la zaharun fayurkab, fayurkab ne ko yurkab ko la zaharun fayurkab wala dar'un fayuslab. Fayuslaba kai ba ɗauri ba ne, wasali bisa ne. La zaharun fayurkab, fayurkaba duk mansuba ne. Amma idan zan tsaya a magana ƙa'idar larabci, la zaharun fayurkab na tsaya ƙa'idar larabci ne, amma za a yi wasu fayurkaba ne. Wala zar'un fayuslab, ma'ana fayuslaba. Ya yi muku ɗauri ne? Ban ji ba. Yuhlab, ni me nace? Oh, yuhlab, eh, ai tatsa ke da. Kai ba bayan da za a hau ba, kai ba hantsan da za a tatsa ba. Domin Ibn Labun ba shi da ko ɗaya. Ibn Labun bai da bayan da za a hau, bai da hantsan da za a tatsa. To ma'ana kenan ya ba da misali ne da irin wannan, kamar yadda ba za a iya hawan Ibn Labun na raƙumi ba, ba kuma za a iya tatsan nononsa ba. To kai ka zama haka nan, ma'ana ba fitina ba ta amfana da kai ba ta hanyar tatsan nononka, kai kuma baka zama ma'aikaciyanta ba, kana ba kai mata aiki ba, ba ta amfana da kai ta wata hanya ba, kuma lalle ba ɗan ba Roma za ka zama. Sai ka koma ɓangaren gaskiya, ko da ba a tare da mai gaskiya ɗin, sai ka zauna tare da shi kai kaɗai. A ranar idodi na sha faɗin wannan, duk idin ƙaramin sallah na kan faɗi wannan hadisin Jabir mai ban al'ajabi. Ya fito da sassafe, duk titunan Madina sun cika da mutane, za a tafi sallan idi. Don Marwan bin Hakam shine gwamnan Madina, ya ce za a yi sallah a baƙi ne a wajen gari. Alhali a Madina da Makka da Madina sallan idi a haramai ne ake, ba a fita wajen gari. Sauran garuruwa ne ake fita waje, amma su a waɗannan wuraren a nan haramin ake idi. Ba zai yiwu a garin Madina a bar masallacin Annabi a je can waje a yi idi ba, a masallacin annabin za a yi. To sai ya zama na Jabir bin Abdullah al-Ansari ya fito, sai suna karo da mutane, duk za su fita wajen gari, shi ko yana nufan gari. Suna ila aina ya Jabir, ila aina ya Jabir, kowa za shi masallacin idi, shi yana to. Sai ya zo masallacin Annabi ya sami mutum ɗaya rak, shine Imam Zainul Abidin. Ya ji shi yana, ya gan shi yana nafiloli, zuwa can alfijir ya keto, ya ga miƙe raka a alfajir, ya kira sallah ya iƙama. Jabir ya bi shi, suka yi sallah su biyu a masallacin Annabi. Sannan ya yi addu'a, Jabir ya rawaito addu'a mai tsawo, amma sai ya nufi kabarin manzo Allah ya faɗi a kai, yana wa'insu kalamai wanda shi Jabir bai ma ji me yake cewa. Amma wanda ya jiyo mana yana na a rawaito, in ka duba sai ba aljami'a za ka ga dogon addu'a na ranar Idi. Shi Jabir ya iya riƙe wannan, amma sauran abin da Imam Zainul Abidin bai faɗa bai ji ba. To amma abin darasi a nan shine dubi dogari an ƙi bin sunna annabi, an bi sunnan sarkin musulmi. Duk gari sai liman da mabiyi ɗaya rak. Waye sahibu har a wannan zamani? Imam Zainul Abidin. Sai mabiyi ƙwara ɗaya rak. Duk an bi sunnan sarkin musulmi. Sarkin musulmi ya ce a fita gari a bar annabi. Sarkin musulmi ya ce a fita can a yi sallah. To duk aka fita ba gwamna kai sarkin gari shi Marwan bin Hakam ta ɓangaren Muawiya. Muawiya ɗan Abu Sufyan shine babban sarkin musulmi a Dimashq. Marwan kuma gwamnansa. To kaga ashe kenan ko da akwai rigima tsakanin batattu ru'asa'ud dalala, to akwai sahibu haqq a zamani. To amma ala ilham abin da yake cewa kar ka zama ka taimake su, kar kuma su amfana da kai, kar ka zama ma'aikacin su, kar kuma su amfana da kai. Abin da ke To da yake dai hikimomin na da yawa, wannan na ga wannan ya ɗauki dogon lokaci. Wayannan na biyu, magana ta biyu gungun hikimomi ne. Su ma ina jin kila za mu yi masu a gurguje, sai dai mu yi a gurguje kawai mu wuce. Ko zan ɗage kai ne in ƙyale muku sharhi kawai don ma a huta. In ba ka ba wayannan sai mu ƙara Ramadan ba mu gama ba. Tunda ranar Litini kawai za mu riƙa yi. Wannan kuma hikimar abin da Amiru yake cewa: azra bi nafsihi man ishta'ara tama wa radiya bi dhulli man kashafa durra wa hanad alaihi nafsuhu man ammara alaihi lisanu. Kuma wannan kalamai ne daban-daban aka kawo su a jere. To wannan magana ta biyu kenan. Ya ce azra bi nafsihi man ishta'ara tama, wanda muke duk kullum ko jiya ne magana kan shu'uri, ina magana hawasul hams. An fahimta ai. Mun san ji da gani da shaƙa da ɗanɗano da shu'uri. Ko wannan hawasu guda hamsin wanda Bahaushe galiba yana ce musu ji ne, in ban da gani duk sauran yana ce musu ji ne. Hawasul hamsu ɗin nan Bahaushe ya maishe su hawasul hawasaini, ji da gani yafa, sai sauran duk yana ce musu ji ne. Saboda haka da hanci ma yana ji ne, da harshe ma yana ɗanɗano yana cewa ya ji ne, da kunne ma ya ji ne, in an taɓe shi ma ya ji ne, duk ji yake. To wanda ya jiyar ma kansa, tun da Hausa nake, manishta aral ɗama'a, wanda ya jiyar da kansa, wato ya sa ma kansa jin ɗama. Ɗama shine muna ce masa kwaɗayi. Wanda ya sa ma kansa kwaɗayi kenan. Shi a ina ake kwaɗayi? Ku gaya mini. A rai ne ko a ina ne? Ko yawa, a rai ne. Akan ce rai ta biya. In ransa ya sa rai a wani abu yana kwaɗayin ya samu, to shi sai yanzu a ransa kaga yana jin yana son a wannan abu. To azra bi nafsihi, ma'anan azra bi nafsihi shine ya walakanta kansa, kamar ya zurara. Azra ɗin ko da yake ba zurarawa yake nufi ba, tunda abin da yake nufi idan aka surmoyo abu ya faɗo, sai a ce kaman daga wani a jefa wani abu ya surmo ya faɗi, shine azra. An kaman a zurara abu ne ya ƙasa. To men ce zurarawa ɗin? In aka ce ya zurara kansa, ma'ana ya zubar da kansa. Ma'anan ya zubar da kansa ya yi mene? Ya walakanta kansa. To azra bi nafsi man istash'ara tama, wanda duk ya jiyar da zuciyarsa kwaɗayi, wanda ma'ana wanda ya sa ma kansa kwaɗayi to ya walakanta kansa. Wato wanda ya kwaɗayi ya walakanta kansa. Sai ce wanda ya walakanta kansa, wanda ya jiyar ma kansa mene? Kwaɗayi. Bahaushe ana sai kin ma ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Amma na yana so kuma Bahaushe har wannan ce inda kwaɗayi akwai yawwa akwai walakanci. To kamar haka ne yake cewa. To duk wanda duk ya yi kwaɗayi ya walakanta kansa. In dai har ga wani abu kana sa a baka tsammanin a baka, me kwaɗayi? Ne ya ce ne mutum ya ce fasa ya ta'arifin ta kwaɗayi tawaqqu ma la yastahiqu aw ma laysa bihaqq. Yana tawaqqu'in abin da bai cancance shi ba ko kuma bai da haƙƙi. Domin abu naka ne ai ba kwaɗayi kai ba, ko? Kamar yadda wasu suka ƙwace ma wani kayansa suka ce ya cika kwaɗayi. To waye sai ya ce to waye mai kwaɗayi? Waye mai kwaɗayi? Yaro ne aka gan shi da alewa, sai babba ya tsaka, yaran nan kun cika kwaɗayi, sai ya ɗauka ya wurga a baki. Waye makwaɗaici? To ka gani. To ainihin sa rai a samun abin da mutum bai cancanta ba ko kuma ba haƙƙinsa ba ne, to shine kwaɗayi. In dama abu naka ne za a baka, ai kaga ba kwaɗayi ba ne, dama naka ne, kayanka ne, haƙƙinka ne. In an kwata an zalunce ka ne, in an hana maka. Wato abin da yake ba naka ba ko baka cancance shi ba, sai ka sa rai ka samu, to shine kwaɗayi. To ya ce kuma shi wannan yana iya zama na halas, yana iya zama kuma haram. Domin idan ya zama akan abin da bai halatta ba ne, Na dukiya ko wani abu, to duk ya haramta. Yana kuma zama abin zargi in ya zama mummunan ɗabi'a ne, in ya zama siffan da ainihin zai walakanta da kai. Na'am, ko shakka babu abin da Amirul Mu'minin yake nufi ba yana nufin haramun. Dama kwaɗayin abin da yake haramun ne, dama kaga mummunan abu ne. Amma kwaɗayin abin da yake bai haramta a baka ba. Nan ya ba da misali, ya ce kamar ja'izatun min al-umara wal hibatu min al-aghniya. Kana fatan wani lada daga sarakai ko kyauta daga mawadata. Mutum yana son wanda ya da wadata ya san mashi wani abu, yana fata ya bashi. To tambaya, wannan haramun ne? Ya haramta? Kaga ba haramun ba ne, ya halatta, amma kuma kyakkyawan sifa ne, ba zai sa walakanci ba. Yawwa, kaga ko da bai zama haram ba, yana iya zubar da mutunci. To in mutum yana da sha'awan wani abu, yana fata a bashi, to shi kenan sai ka ga ainihin ya sa ma kansa zilla irin wannan, sai ya zama wulaƙantacce. Har ya ba da misalin wani mutum, ya faɗi sunansa a nan, ya ce an ce yana da waɗansu irin nau'in kwaɗayi mai ban al'ajabi. An taɓa cewa wai wata rana, wai shi wani mutumin ban san me sunansa ba, amma nan ya ce Ash'ab ne, ina tsammanin Ash'as. Sai aka ce wai wata rana yara sun dame shi, sai ya ce musu ku je gida kaza ana raba alewa. Kawai sai suka gudu, sai yi za su je su sami alewa don su rabu da shi, ba shi ma sai bi su a guje ba. Ya je sai aka ce to me yasa kai ma ka je? Ya ce wa ya sani kila da alewa. Kada ya zo ya zama kuma yaran su sami alewa, ya zama shi bai samu ba. Cika wannan akwai makwaɗacin tsiya. Makwaɗacin tsiya cika. To shi kenan. To aka ce kuma, aka ce wata rana, wai idan yana tafiya inda ƙarƙashin sama ne, ta yadda ba wani rufi, sai ya shimfiɗa rigansa. Sai aka ce mishi to me yasa kake shimfiɗa riganka? Sai ya ce ya sani ko wani tsuntsu zai wuce ya ɗan wurgo ƙwai. Kaga kawai sai ya cafa, kaga ba sai ya fashe ba, tunda a rigansa ya faɗi kawai sai ya ɗauka. To wannan ya cika tsananin kwaɗayi, har ma ana ba da misali da kwaɗayinsa. Ya ce aka ce yana cikin tabi'ina, amma sha shahara da kwaɗayi. To shi kenan dai, ko kwaɗayi baka zai kai irin na wannan mutumin ba, da dai kwaɗayi dai ainihin wanda ya samu kansa kwaɗayi lallai ainihin ya buɗe ma kansa hanyar walaƙanci. Saboda haka kar ka sa rai akan za a baka wani abu. In ka cire rai akan za a baka, shi kenan sai ka wadata. Da ka sa ma kanka za a baka abu, in ba a ga baka ba kai ruwan ido, kila ma kai magana ko sauransu, shi kenan mutunci ya zube. Ko ma ido ka zura, ka dinga zurara ido, to yanzu mutane za su ganka a matsayin kai ba mutumin kirki ba. Za a ɗauke ka a ranka ya zuba. Ana ta mutane wa'azi aka wani ji kwanan nan ake wani ana wa'azi a spikan shagonsu na sallah, yana cewa yana kira ga malamansu su rage kwaɗayi. Wato shi bai ce su bari ba, su ɗan rage ne, a rage kwaɗayi. Yawa, domin waɗansu abubuwan da ya abubuwa irin waɗannan, musamman ga in sukan yi ɗin sukan zuzzube ne. To shi kenan. Wani kuma ya wa'azi ya ce wai ai kwaɗayin sunna ne. Su inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce wai ana zargin su suna da kwaɗayi, wai ai sunna ce. To ko su, to da yake sunna ta nufin kila sunnan irin su ire-iren su ne, ba dai sunna annabi ba. Amma sai ba da misalin da ba kwaɗayi ba ne, sai ba da misalin wadata na ba'adan annabawa, sai fassara shi da kwaɗayi. Kai ka ce in mutum ya mallaki abin duniya yana nufin makwaɗaici. Sai ba da misalin Annabi Suleiman yana da dukiya mai yawa. To in ka wai har yayi kwaltan zinari farsayi 16. To idan ka yi kwaltan zinari, kai Annabi Suleiman ne kai kwaltan, ya ce maka kana da kwaɗayi kenan? Yawwa, shi ya fassara kamar in mutum yana da dukiya yana da kwaɗayi. Dukiya bata haramta ban an same ta ta hanya na halas.
Amma idan ta kwaɗayi ne aka same ta ba, kaga ya munana. Ba mallakan dukiya ne kwaɗayi ba. Kwaɗayi shine sa ran a baka abinda ba naka ba ne, baka cancance shi ba, ba haƙƙinka ne kuma ka cancance shi ba, shine kwaɗayi. Amma idan abu naka ne aka ƙwata, ka je kana iya faɗa ka ƙwato kayanka, ba sunanka makwaɗaici ba. To sai wannan zan bar wannan magana hakan. Na ce ba zan mana dogon shiri, kowanne sai ya ɗauke mu daɗan gaske muna yi. Sai magana ta uku, wannan shi kuma gungun kalamai ne daban-daban. Oho, ashe wannan na biyun ma ban gama ba ko? Shi ma kalamai ne daban-daban. Warare bi zulli man kashafa an durri, ashe kalamai ne har guda uku amma a ɗaya. Kuma wanda ya yaye cutansa, ya kwara cutansa kenan, shi ma ya yarda da kaskanci, ma'ana ya tona ma kansa asirin cutansa. Shine wani abu nasa wanda ba a sani ba, sai ya je ya tona. Wana cewa kamar ya kai ƙaran Allah gaba Adami. Yana fama da ɗan wani ɗan matsala a gidansa da sauransu, ba wanda ya sani, mutuncinsa a rufe, sai ya je ya tona. To ya yarda da kaskanci, domin ainihin in ya kiyaye mutuncinsa bai tona ba, kaga ba wanda ya sani, asirinsa ne. In ya tona kuwa ya yarda da walakan, ya yarda da kaskanci. Wahanat alaihi nafsuhu man ammara alaiha lisana, ammara alaiha lisanahu, lisanahu, lisana ya zama ba ammara lisanahu ba lisanuhu ba, lisana, yawa, saboda ainihin shi ne ya shugabantar. To kuma hanat alaihi nafsu, ransa ta ƙasƙanta masa, ta walaƙanta masa. Wane ne wannan wanda ransa ta walaƙanta masa? Wanda ya shugabantar da harshensa a kanta, a kan ita nafs ɗin. Nafs ɗinka ranka kenan. Idan mutum ya sa ransa, ainihin harshensa ke ya mallaki rai ɗin, harshensa ya mallaki ran, yake sarrafa rai ɗin, to ya ainihin walaƙantar da ran, ya walaƙantar da kansa idan ya sa harshensa ne. Wato kenan shi wannan kuma hikiman yana nufin kenan kaga idan ya zama bai kiyaye harshensa ba, me zai faɗa ba? Me zai faɗa ba? Na farko akwai ɗan magana kaɗan, ko da ɗan kaɗan zan faɗa. Kashfar dur ya ce shakawan mutane daga kai ƙaran Allah zuwa wajen mutane, wanda yake nuna cewa kamar kana cewa ai Allah bai baka ba, kamar asirinka a rufe ba wanda ya sani, kuma ana ganin ka da mutuncinka, kai shiru. In kai shiru wani abu na damun ka a gidanka da sauransu, ko an rasa abubuwa ne, kai shiru da ka ce baka ƙara ba, shikenan asirinka a rufe. Da kuma ka je ka ce to ai ka gani ba kaza ba kaza, shikenan ka tona. Daga nan kuma sai mutum ya ganka ashe kai yana ganin komai lafiyar, ashe kaza ne. To kuma kila ba zai shiru da bakinsa ba, kila ya faɗa. Daga nan kuma ka gani sai mutane su kalle ka, kaga ka kware asirinka kenan. Nan ya ba da waɗansu misalai, kamar an ce Ahnaf ya ji wani mutum yana cewa daren nan da ya wuce ban yi bacci ba, zai ban yi fice da dai saboda dasashi na na ciwo. Yana ta cika magana kan zafin dasashin har bai bacci ba. To sai shi Anas ya ce mishi, haba kai wannan ka yawaita magana, ba ka sa ainihin wani abin ya mamaki, ni yau shekara 3 ba na gani, amma ban gaya ma kowa ba. Wato ana ganin idonsa ashe baya gani da ma sai shiru ba a san baya gani. To kaga wannan misalin kenan. Wato kenan ko wanda ya ɓoye ciwo, nan ciwo haka ya fasara shi, amma ba lalle ciwo ba. Kan misali maƙaddara ka kiyaye mutuncinka, gidanka ba a ci ba, amma baka faɗa ba, ba asirinka a rufe ba. In kuma ka je ka ce wallahi ana fama da azumi, wallahi ko sahur da mai buɗe baki ba da ruwa ne, to wa kake wa ka kai ƙaran wa wajen wa ne misalan?
Ka kai ƙaran Allah wajen mutum, kuma daga nan sai tun ba ma ka faɗa, to sai mutane, ashe haka nan yake, muna ko za ka ana ganin ka mutuncinka a rufe, ka tona ma kanka. To kaga shi ma wannan yana zai iya ɗaukar hakan. Saboda haka wanda ya tona asirinsa ya yarda da ƙasƙanci, kamar ya yarda ma kansa da ƙasƙanci ne. Haka zalika kuma wanda bai kiyaye harshensa ba. Kiyaye harshe ya zama kai ka mallaki harshenka ba harshenka ya mallake ka ba. Ya zama ainihin duk abin da za ka faɗa sai ka yi tunani kafin ka faɗa. Wato idan harshenka ya mallake ka, kafin ka yi tunani magana ta fito. In magana ta fito kuma shi ke. Bahaushe yana cewa magana kibiya ce, baka harba ta kace mata ta dawo. Ka san in ka saki kibiya, ka taɓe bakanka, ka sa ka saki, za ka ce na fasa, ina ya riga ta zo. To haka nan kaga tun kafin ka harba za ka tuna, za ka yi tunanin ka cewa ya kamata in faɗa. In ka ga abin faɗa ne sai ka faɗi. In kuma ka kiyaye ka kai bai kamata wannan yana iya janyo min kaza, sai ka shiru da bakinka. Kaga kana sa tunani kafin kai magana ke. Wasu zaka ga kamar maganan su dama a leɓe yake, ba da ka suke magana da nan ne, dama yana nan an magana bon ya fito da shi. Su ka yaushe ka yi tunani, ka tsaya ka yi tunani mana, ka jujjuya ka jujjuya ka ga ko in ka yi magana nan lafiya lau. Yana cewa rubba kalimatin sabakat dama wa auratat nadama. Da yawa kalma ƙwara ɗaya sai ta sheƙar da jini ko ta gadar da nadama. A cikin hadisi ya zo cewa harshen ɗan adam kullum ya waye gari yana zama zai dubi sauran gaɓuɓɓansa ya ce kaifa antum. Wannan a cikin hadisi ne. Harshe zai tambayi sauran gaɓuɓɓa gari ya waye, ya ce mun kwana lafiya. Ya ce harshe zai tambayi sauran gaɓuɓɓa, ma'ana zai tambayi ido da kunni da hanci da hannu da ƙafa da sauransu, ya ce kun kwana lafiya. Me za su ce mashi? Lafiya lau in ka ƙyale mu. Saboda in ya faɗi wata magana nan zai yanzu yana iya janyo musu masifa. Lafiya lau in ka ƙyale mu. Wato kaga sun zama wato rahan ido, domin in ya faɗi wata magana na wani ina wannan karatun wani malami na ya man sharhin wannan batun magana ɗin, zai kawo labaruka da yawan gaske, ban san zan iya kawo su ba da yawa, ya ta kawo yadda harshe ke yanka wuya. Ka san Bahaushe ya cewa baki ke yanka wuya, idan yana cewa kai harshe a wai ce akwai cikin kisoshin da ya mai ce akwai wani mutum ainihin shi bai iya magana ba. Ya ce shi kuma ya gane cewa shi bai iya magana ba. To sai shi kuma masaƙi ne, ya saƙa wani saƙa mai kyan gaske. To rannan ranar yanka, ran da zai gama saƙan ya yanke, sai kwana yana kuka, yana harshe na kar ka cuce ni, ka taimake ni, kar in je in zama na halaka, kar ka halaka ni ya wannan harshe. Yana ta kuka. To sai ashe rannan shi wani ɓarawon saƙa, shi kuma rannan ya san za a yanke saƙa, rannan ya je ya maƙe yana jiran in ya yanke ya ɗauke. Sai ji shi yana kuka yana harshe na kar ka halaka ni, yau kuma gashi zan yanke ka, kar in zo in halaka ka, kiyaye. Zai fashe da kuka, ni ban iya magana ba, harshe na ka taimake ni, kar ka halaka ni. Sai ɓarawo abin ya bashi maki, ce wannan wani irin mutum ne, me harshe yake masa? Ya ce to maimakon sata ya ce sai na ga abin da harshen zai yi. Sai ya fasa satan, sai ya maƙe, ya yanke saƙansa, ya tattara, sai ya fita. Sai ɓarawon ya bi shi a baya sadadaf sadadaf sadadaf, sai ya ga ya shiga gidan sarki. Sai ya bi shi, ya baje saƙa gaban sarki. A fada ana kai wannan saƙa da ke. Sarki ya ce to mai kake so in yi da shi wannan saƙa? Ya ce ina ganin gara kai likafani da shi. Sai sarki ya fusata, ya ce ma dogarai ku kama shi. To sai shi ɓarawon ya fito ya ce ranka ya na san wannan mutum, Kwana yana kuka, bai iya magana ba ne, har yanzu yana ta kuka, yana roƙon Allah ya kiyaye shi sharrin harshensa, bai iya magana ba ne. To sannan wannan ɓarawon ya cece shi, bai sace masa saƙan ba amma ya ƙwace shi. Wannan yana cikin labaruka daban-daban shi malami na yi mini, amma ba zan iya muku duka ba, wannan na baku ɗaya daga ciki ne. Lokacin ina karatun wannan Nahjul Balaga ɗin wajen malami shi yi man. To irin wannan zan dangane da yadda harshe ke yanka wuya. Saboda haka lalle ka kiyaye harshen ka. A nan abin da Aminu ne yake cewa wa ya kamata ya zama sarkin wani? Ranka ya zama shi yake mulki da harshenka ko harshenka ke mulki da ranka? Wanne ya kamata ya zama sarki? Yawwa, ya kamata kaga ma'ana za ka jujjuya magana, ka jujjuya magana, ka kwankwafa, ka yarda da wanne za ka ɗauka ka faɗa. In ko kai kana ƙyale magana ne ta fito kawai sai da ta yi da kai. Bayan ka faɗa kuma ka ce ayyo Allah, sai a ce kaza ka ce kuma sai kuma ba kuma dama ka ce ai abin da nake nufi ai a ka riga ka faɗa ai an gama. Saboda haka kullum kafin kai magana ka jujjuya, ka jujjuya magana ɗin kafin ka faɗa, ma'ana ke ka zama ka mallaki maganan ka, kada in ba haka ba ainihin in ka bari magana harshen ka ya mallake ka to ka walakantu. Me ya ce? Halat alaihi nafsu man amara alaiha lisana. To abu na gaba, magana ta uku, su ma kalmomi ne daban-daban, ko in muku a gurguje ne sai ba labari kawai. Albukhul ar, wannan wa'yansu na san wani mutum mai ƙwaƙwalwa zai riƙe da dama, wa'yansu ne ya riƙe kyan shi irin wannan da kamar na faɗi da farko, irin wa'yannan hikimomi za su iya zuwa maka daidai lokacin da wani abu ya bijiro, sai kai tana amirul mulku ya ce kaza. Kamar wajen magana nan sai ka tana za ka yi magana, sai ka caki fa magana, ka tsaya ka jujjuya, ka jujjuya, sai ka fito da magana ka. In ba ka ba kai shiru, sai ka jujjuya, ka jujjuya, ka jujjuya, kafin magana ta fito sai an jujjuya ta tukunna, an ga mene za ta jawo. Albukhul ar, rowa kunyata ne, wato yana janyo kunya. Wal jubnu man ƙasa, tsoro, tsoro irin na gwaragwanci, don tsoro iri iri ne. Bahaushe yana ce mishi tsoro ne, jubun da hauf daban suke, amma Bahaushe duk yana ce mishi tsoro ne. In aka ce woho ya ji tsoro, a bashi ruwan maɗaci, ma'ana ya razana, ya faɗuwan gaba, zai iya abu amma ya firgita, ya ga ba zai iya ba. Shine irin wannan ana ce mishi jubun, amma Bahaushe tsoro yake ce mishi. Me ake ce ma faɗuwan gaba? Mutum ya firgita zai iya ba, wani lokaci ma mutum zai iya amma sai ga ba zai iya ba. Yawa, kamar wajen dambe, idan ana yan dambe suna dambe, ainihin ɗayan yakan ƙoƙari ya sa ɗayan ya razana. Suna cewa faɗuwan gaba hasarar namiji. In ya zo ya shiga cika baki, wani lange-lange da shi, ya san wancan ƙaton zai mangare shi, ya ce da ba tun kisan kai ba kyau ba, gaskiya wannan yana ƙoƙarin yana son in halaka shi, amma ni kuma ba na son kisan kai. In ƙato ya ji tsoro shi kenan, yanzu nan sai ya Nana shi da ƙasa. To kaga ainihin idan ragwanci muke ce ma wannan, ragwanci kenan, wato abin da zaka iya amma ka kasa. Ragwanci, an gane ai. Ragwanci akan ce masa tsoro a wani lokaci, amma ya bambanta da hauf. To ragwanci bari mu ce mishi jibun man ƙasa, man ƙasa ma'ana tawaya, tawayan daraja da mutunci. Wal faqru yakhrusul fitan an hujja, kuma talauci yana bebantakar da fatsana, muna ce masa kaifin hankali ne. Ainihin kaifin hankali ko hazaƙan mutum akan hujja, wato yana da hujja, zai iya kafa hujjansa, amma talauci ya hana. Na ga wannan gaskiya magana sai dai a biyo mu bashin shari'a. Wal muqillu garibun fi baldati, makaranci to baƙo ne a garinsu. Makaranci shine mai ƙarancin abu, baƙo ne a garinsu. Gashi a garin amma baƙo, kaman ba a san da shi ba saboda ba yi da komai. Wal ajazu afa, gajiyawa, wato abu za ka iya kai ka kasa yi.
Wannan afa cuta ne, wato cuta ne a ya zama ka gaza akan abin da za ka yi kenan, ka gaza yi. Wasabru shuja'a, dauriya kuma jaruntaka ne. Wa zuhudu farwa, zuhudu kuwa dukiya ne. Kun san mutane, wani ya sha faɗin wani magana ce mutane sun an ce dukiya sun ɗauka kuɗi ne. Lafiyan jiki dukiya ce. Ainihin to kiran ma ka ce zuhudu dukiya ce. Dukiyoyi na da yawa wanda mutane ce, amma sai su ɗauka su sun ɗauka a wurin sun an ce ai baya da dukiya, suna nufin baya da kuɗi ke. Amma yana kuma wadaci ne da dukiyoyi masu yawa. Su ga yanzu aka mallaki dukiya mai amma baka da kuɗi. Walwara'u junna, tsantseni kuma garkuwa ne. To da yake lokaci ya ƙure, ba za mu sharhin ko ɗaya daga cikin wannan ba insha Allah. Insha Allah wa'annan kalmomin ma yi sharhin su a karatu mai zuwa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Muke cewa da yake wannan karatun ba yana da babi ba ne, za a yi ta jin abubuwa ne a daban-daban daban cikin babobi daban-daban insha Allah. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shiryar da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.